Shekaru 20 da suka gabata, a lokacin ina ajin farko a jami'a, sannan kuma lokacin ban yi aure ba. Sai wata rana wata ƙawata wacce take da aure ta nemi da mu je mu kai wa wata ƙawar tamu da ita ma take da aure ziyara gidanta. Da muka je, bayan an gaggaisa, sai ita wacce muka kai wa ziyarar ta buɗe baki ta ce, "Halima Umar, wai ke sai yaushe zaki aure ne? Ko kuwa ana nan sai an ga ƙarshen biro da takarda, sai an ga ƙwal'uwar daka a boko? Gara dai ki aure, kina ganin duk ƙawayenmu da muka gama aji ɗaya a sakandare yawanci sun yi aure, ku an bar ku da bokoko." Sai suka ƙyalƙyale da dariya. Wannan magana haƙiƙa ta yi matuƙar tsaya min a rai, ta kuma sosa min zuciya. Saboda ita wacce ta faɗi maganar bata san irin abubuwan da suka yi min da baibayi a lokacin ba, waɗanda suka kawo tsaiko wajen yin aure na. Sannan kuma bata san cewa ni na fita son na ganna a cikin inuwar aure ba fiye da yadda take so ta gani. Amma sai ta yanke min hukunci cikin rashin adalci irin nata. Ku biyo ni a cikin shirin zamantakewa na wannan mako domin ku ji irin maudu'in da za mu tattauna.
Dangane da larurar zama da daɗewa da 'yan mata suke yi ba su yi aure ba, akan samu mata su daɗe su yi shekaru ba su yi aure ba, wata 30, wata 40 ma, akwai mai 50 ma. An yi karatun bokon an gama ba a yi aure ba, har an yi PhD ma, wasu ma sun kai matsayin profesa ma ba a samu yin damar yin aure ba, kuma duk a matsayin budurwa. To amma ya kamata mu yi wa abun adalci, kallo na adalci. Ba kowace mace ce da ta daɗe ba ta yi aure ba ya zamanto laifinta ne ba ta yi wannan auren ba, ko kuma watakila tana da mummunan manufa, ko kuma tana da waye, tana da waye da sauransu. Kamar yadda a yau galiban a al'adance in mace ta daɗe ba ta yi aure ba abun zargi ne, abun suka ne, abun yi mata faɗa ne, watakila ma a ƙi zuwa a je a aure ta.
Wannan matsin lamba shine miliyoyin mata har yanzu suke fuskanta a cikin zamantakewar sa al'ummarmu. Kamar da yadda Malama Amina Hassan ta ƙara tabbatar min.
Mata da suka isa aure, da lokacin su suka isa aure kuma Allah bai kawo musu aure, suna shiga yanayi na damuwa. Wata damuwar ba wai akan karan kanta ba ne, a'a, saboda yanda ake mata kallo al'umma da kuma yanda kuma na makusantanta suke mata wa wani irin kallo da damuwa da tsangwama haka. Na ɗaya dai ana fara samun wannan damuwa yana fitowa ne ta ɓangaren uba. Zai ga kamar yarsa ta isa aure kuma me take jira. Ita ba wata tawaya ba ko nakasa ba, ba kuma rashin ma abin da za a ce namiji zai gani ya ce ba zai yi ba, amma kuma auren bai zo ba. To a ɓangaren uba kuma yana mantawa cewa wata haka Allah ya kaddara mata cewa lokaci ne bai zo ba. Idan ya shigo gida wannan damuwar sai zo ya sauke akan yarinya. Sannan kuma al'umma suna kallon a'a yarinya ba ta yi aure ba, me yasa ba ta yi aure ba? Har wani lokaci za a dinga cewa wai tana da baƙin jini. To nan kalmar ta baƙin jini idan yarinya ta sa shi a cikin ranta sai ta ga kuma tana damuwa cewa to ita me sa sa'aninta, wani lokaci ma ƙannan ƙannan bayanta sun yi aure ita ba ta yi aure ba. Wannan yana kawo damuwa.
Tabbas ba a rasa 'yan tsirarun mata waɗanda suke saka dogon buri a cikin rayuwarsu, shi yasa suke samun jinkirin aure. Amma mafi yawan mata kowace so take ta ga ita ma ta shiga daga ciki. Sai dai waɗansu abubuwa da cakwakiya da suke kawo musu tsaiko a cikin auren ya sa a samu jinkiri.
Matan da ba su yi aure ba suka daɗe ba su yi aure ba sun kasu kashi-kashi. Na yadda akwai masu son zuciya, kamar misali wasu tsabar dogon buri, ba zan auri wani ba sai wani. Tabbas akwai matan da sun zauna sun ƙi su yi aure saboda tsabar kwaɗayin duniya da neman waye zai zo mai maiko. Na biyu, akwai matan da abin da ya saunar da su ba su yi karatu ba, suna da wato jiran wani suke yi. Wani ne ya ajiye su ya ce musu sai lokaci kaza zai aure. A watakila ya tafi wata ƙasa yana karatu, a watakila yana wani aiki sai ya tanadi wani abu, a watakila yana gina gida bai gama gina gidansa ba, sai a ajiye mace wallahi ta shekara 2, 3, 4, 5. Akwai waɗanda larura ce, ciwo ne a tattare da su ba a sani ba, ciwon aljanu. Akwai masu shafan aljan. Aljani jinnul ashiq idan ya shiga jikin mace yakan hana ta ta yi aure. So bai kamata a zage waɗannan ba. Akwai waɗanda kuma gaskiya shaidanci suke yi.
Kawai maza take bi, ta saba da maza, tana bin ofisoshin maza, manyan mutane suna gayyatanta, yau ta tafi Ingila, gobe tana America, jibi tana Dubai, yau ta tafi Saudiya, yau tana Qatar, yau tana kaza. Duk namiji in zai tafiya kawai sai ya kira ta tafi, sai ya tafiya da ita. Akwai mata, 'yan mata masu wannan dalilin. Akwai kuma masu ra'ayin karatun boko, ba zan yi aure ba sai na yi digiri, ba zan yi aure ba sai na yi masters, ba zan yi ba sai na yi PhD, ba zan yi ba sai na yi kaza. Akwai kuma masu burin aiki, ni ba zan yi ba sai na kama aiki, sai na fara aiki na ci albashi. Akwai kuma waɗanda iyayen suke hana su auren, iyayensu ne suke hana su. Mun sani akwai iyayen da suke hana 'ya'yansu aure, sun samu mijin aure a ce ba za ki aure ba sai kin yi kaza, sai kin yi kaza.
To malam dai bai bar mu haka ba, sai da ya jawo hankalin al'umma kan irin adalcin da ya kamata su dinga yi wa matan da suka samu jinkirin aure.
So a nan gurin al'umma da Allah ku rinƙa musu adalci, wanda suka yi shedanci ba su yi aure ba saboda shedanci sai a musu addu'a Allah ya shiryar da su. Amma dan an ga mace tana zaune ta girma ba ta yi aure ba, to bai kamata a fassara ta da mummunan fassara a ce ai tana neman maza, a ai ba ta da kirki, ai kaza. Kuma akwai wani belief da muke da shi wanda ya kamata mu gyara shi. Wai idan mace wai a yanzu mu a ƙasar Hausa duk macen da kaga tana tuka mota a matsayin budurwa har ubanta ya sai mata mota ko da mota a gidansu, to ba ta auruwa, tana shan wahalar auruwa. To babu wani dalilin da ya ce dan yarinya budurwa har tana tuka mota wai ba za ka aure ta ba. Kawai dai ana ganin a zamanance watakila ta waye da yawa kuna makamanci wannan, ko kuma a ce ai duk matar da har ta fara aiki ba za mu aure ta ba tunda tana aiki. Ba inda aka ce a shari'a dan mace ta yarinya budurwa tana aiki wai ba za a aure ta ba. Wannan ba shari'a ba ne, al'ada ne. Ku aure su, ku taimaka musu.
To ke kuma da Allah ya ɗora miki jinkirin auren, ke ma Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya bai barki haka ba, sai da ya baki shawarwari na inganta zamantakewarki, yadda ko da al'umma za ta yi miki ƙage, to Allah yana kallon al'amuranki da ayyukanki.
Na farko shine hajiya ki kame kanki, yarinya baiwa Allah ki kame kanki, ki zama decent, kina dressing mai kyau na musulunci a matsayin ki na matar kirki, matar arziki. Sannan ki kallala, ki takaita alaka da maza. Yau wancan ya kira ki, yau an gayyace ki can, yau kun yi tafiya da wani, yau an ganki a ofishi kaza, yau an ganki a kasuwa kaza wajen wani. Wannan yana kashe muku daraja da kima, ya kuma rage muku kima, ku kasa auruwa. Sannan kuma dole ne ku zama masu addini, a ga alamar addini a tattare da ku da kamewa. Wannan zai taimaka ku samu mazajen da za su aure ku. Sannan uwa uba a dage da addu'a, dan yanzu larurar rashin yin aure da wuri, wato haka kawai ma mace za ta zauna ba ciwo ba cuta ba larura ba matsala, kuma wallahi bata auri ba.
Da fatan wannan saƙo zai yi tasirin da ake so ya yi a tsakanin al'umma, ya kuma kawo irin sauyin da ake buƙata. Sai kuma wani makon inda za mu zo muku da wani sabon batun a shirinmu na zamantakewa. Kafin sannan sai ku ci gaba da yi mana tsokaci a comment section domin bayyana ra'ayoyinku a BBC Hausa Facebook da Instagram har ma da YouTube.